141. An Jabir radiyallahu anhu qala, an karbo daga Jabir dan Abdullahi, Allah ta'ala ya kare yarda da shi, ya ce: shahidtu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama yawmal eid, na halarci sallar idi tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam a ranar idi. Fa ba da bis salati qabla al khutbah, sai manzon Allah ya fara yin sallah kafin huɗuba, bila adhanin wala iqama, ba a yi kiran sallah ba, ba a yi iqama ba. Thumma qama mutawakki'an ala Bilalin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe, ya jingina, ya dafa Bilal. Fa amara bi taqwallahi wa hatha ala ta'atihi, manzon Allah ya umarci mutane da takawa, tsoron Allah, kiyaye dokokinsa da nisantar abin da ya haramta da kuma yi wa Allah da'a. Wa wa'aza annasa, manzan Allah ya yi wa mutane wa'azi. Wa dhakkarahum, ya tunatar da su. Thumma mada hatta atan nisaa, sai manzan Allah ya fara tafiya, ya bar inda maza suke, har sai da ya je inda mata suke a can baya. Fa wa'azahunna, su ma yayi musu wa'azi. Wa dhakkarahunna, ya tunatar da su. Faqala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su: ya ma'asharan nisa, ya ku taron mata musulmi, tasaddaqana, ku yi sadaka, fa inna kunna aktharu hatabi jahannam, hakika ku din ku ne mafi yawa na ƙirarra ko makamashin wuta. Faqamat imra'atun min sidatin nisa, sai wata mata da take tsakiyar mata, tsakiyar mutane mata ta miƙe, saf'a'ul khaddaini, wadda tana da kumatu haka, tana da kumatu, an gane ko? Qalat, faqalat, tace: lima ya Rasulullah, ya manzan Allah, me yasa muka fi yawa a cikin wuta? Me yasa aka ce mu ne mafi yawan makamashin wuta? Qala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: li'anna kunna tukthirna shaka, kuna yawaita ƙorafi, complain. Ba nan abin ya tsaya ba, wa takfurna al'ashir, kuna yi wa abokin zaman ku butulci, kuna yi wa mazajen ku butulci. Wani zai ce, ai kaga rashin adalcin musulunci ko? Me yasa za a ce mata sun fi yawa a wuta? Wanda suke demanding for equality ko? Sai su ce ai kaga irinta, ai shi yasa muka ce muku musuluncin nan akwai zalunci a ciki. A'a, ga dalilin da yasa aka ce sun fi yawa. Kuma in ka bi wasu nassoshi kuma, a aljanna ma mata sun fi yawa. Baka gane calculation din ba. Calculation din shi yasa aka ce ka auri sama da mace ɗaya, saboda a nan duniya ma sun fi yawa. Mu ci gaba da karatu. Honorable, an yi calculation, amsar ta fito? To masha Allah. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, okay, mai riwaya kenan, Jabir dan Abdullahi ya ce: faja'alna yatasaddaqna min hulihinna, sai kawai suka fara yin sadaka da kayan adansu. Yulqina fi thawbi Bilalin min aqratihinna, suna jefawa. Dama Bilal ya tare rigarsa haka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa'azi, sai suka riƙa jefa ‘yan kunnansu, suka rinka jefa ‘yan kunnansu, wa khawatimihinna, da kuma wato zabbansu, zobe, an gane ko? Kayan ado. Tunda an ce su yi sadaka, me yasa aka ce su yi sadaka? Su suka fi yawa a wuta. Nan take ko suka yi tambaya, aka ba su amsa: kuna yawan complain.
Kuma kuna da yawan me? Butulci. Kuma illa man rahima rabbuka cikin mata, ba a ce duka ba, amma da yawansu suna da me? Ɗan abu kaɗan ba su iya haƙurinsa. Sannan kuma suna da me? Suna da mantuwa. Ce me ka taɓa yi mini? Ko ba gane ba? Ta manta abincin da ta ci na safe naka ne, da na rana, da gidan da ta zauna shekara kaza kana ɗaukar nauyinta, kana mata hidima da sauransu. Amma ta ce me ka taɓa yi mata? Kila ma lokacin da ta zo gidanka ta gama secondary, kai ka taimaka mata ta je makarantar gaba da secondary, ta yi kwaleji ko ta yi jami'a, yanzu ka sama mata aiki. Amma in ranta ya ɓaci wata rana sai ta ce, ko ba gane ba? Zai me ka taɓa mini? Ko kuma duk alkhairanka ta ce dama ai bata taɓa ganin alkhairi tare da kai ba. Ina fatar an fahimta.